Inna lillahi. Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda wani mummunan harin ƙasar Isra'ila ya dai ƙara sanadiyan wani babban jagoran cikin ƙasar ta Iran, wanda tabbas shi ma dai mutuwarsa ba ƙaramin girgiza ɗaukacin al'ummar duniya ya yi ba. Sannan kuma kazalika dai bayan mutuwan Ali Larijani da ƙasar Isra'ila suka samu nasarar kashewa, haka zalika Isra'ila ta ƙara bayyana kan cewa ta ƙara samun nasarar kashe ministan bayanan sirrin ƙasar Iran, wato Ismail Khatib. Masu sauraro dai, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. To amma kuma duk da irin wannan mummunar ta'adin da aka yi wa ƙasar ta Iran a jiya, ƙasar ta Iran ta kai wasu munanan har-hare a cikin ƙasar ta Isra'ila, wanda sai da ya sanadiyar mutuwar mutane da dama tare kuma da jikata mutane dubanne masu tarin yawa, wanda ita karan kanta jaridar ƙasar Isra'ila ta bayyana akan cewa tabbas Iran ta kai mata wasu munanan har-hare a cikin ƙasar ta, wanda daga ciki har da wato guraren har da tashan jiragen ƙasa. To amma masu sauraro, mun san dai kuna da ayoyin tambaya akan ku akan cewa me yasa duk irin nasarorin da Iran take samu da kuma irin yadda take ci gaba da ƙara harba makamai masu linzami akan Isra'ila da kuma sansanin sojojin Amurka, amma ita kuma ake yawan mata illa? Duk da Iran tana samun nasarori, amma sai dai kuma ana yawan kashe mata shugabanni da kuma jagorori. To me yasa? Saboda masu leƙen asiri da kuma wasu munafukai a cikin ƙasar ta Iran, waɗanda Amurka da Isra'ila suke haɗa baki da su. Ku dai kawai masu sauraro, za mu so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da kuma irin yadda Isra'ila ke amfani da munafukai da kuma 'yan leƙen asiri gurin kaiwa manya-manyan shugabannin ƙasashen Iran ɗin hari. Domin ita Iran tana kai hare-hare ne a Isra'ila, ita kuma Isra'ila target ɗin manya-manyan ƙasar Iran take yi, domin hakan shine zai dinga bata nasara ta dinga nuna duniya tana samun nasarori. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, dan Allah za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar Isra'ila dai ta samu wani gagarumin nasara kamar yadda ta bayyana akan cewa ta kai wasu munanan hare-hare zuwa cikin ƙasar ta Iran, wanda kuma wannan hare-haren ya bata nasarar kashe wato babban jagora a cikin ƙasar ta Iran, wato Ali Larijani. Da farko dai a ranar Talata, wato 17 ga watan Fabrairu, a jiya kenan dai, kafafen watsa labaran ƙasar Isra'ila suka rawaito cewa dakarun Isra'ila sun samu nasarar kashe sakataren Majalisar Tsaron ƙasar Iran, wato Ali Larijani, bayan kai masa hari tare da ɗansa a wani gida da suke ɓoye. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce an kashe Larijani, sannan kuma Firaministan Isra'ila ya baiwa dakarunsa umarnin ci gaba da farautar sauran jagororin ƙasar ta Iran. Sai dai kuma bayan da Isra'ila suka fitar da wannan sanarwar ne dai wajajen gabacin yamma a jiya kenan a Talata, inda ƙasar Iran ta tabbatar da cewa eh, tabbas an kashe Ali Larijani. Tabbas mutuwar Ali Larijani ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga sauran ƙasashen duniya, domin Ali Larijani ya kasance yana ɗaya daga cikin manya-manyan mutane a ƙasar Iran wanda suka tsole wa ƙasar Amurka da Isra'ila ido. Kuma haka zalika duk ƙasar Iran bayan Ayatollah Ali Khamenei babu wanda yake iya ya fito na fito ya gaggaya wa shugaban ƙasar Amurka maganganu yadda yake so sama da Ali Larijani, wanda hakan ne dai ya sa ƙasar ta Isra'ila da Amurka suka nufi harinsu akan sai sun samu nasarar kawar da Ali Larijani, kuma dai hakan abin ya faru. Tabbas mutuwar Ali Larijani ba ƙaramin tada hankulan dubbannin al'umma ya yi a cikin ƙasar ba, wanda hakan ne dai ya sa ƙasar Iran ta ci gaba da kai wasu munanan hare-hare a cikin ƙasar ta Isra'ila. Amma dai kafin mu kai ga kawo muku irin ruwan makamai masu linzami da ƙasar Iran ta zazzaga a cikin ƙasar Isra'ila, bari dai mu ɗan muku tsokaci akan irin dalilan da ya sa ƙasar Isra'ila da Amurka suke yawan samun nasarorin kashe jagorori. Kun ga dai a farkon wannan gwabzawar Iran ta yi nasarar kai hare-hare da dama, to sai dai kuma kashe mata jagora, wato Ayatollah Ali Khamenei, ba ƙaramin cikas ya kawo mata ba, domin kusan idan ana faɗa aka ce an kashe shugaba, dole ne ƙasar da ta kai harin ta yi tunanin cewa ta samu nasara. Kashe Ayatollah Ali Khamenei ya bayyana kan cewa akwai wasu haɗin bakin wasu 'yan leƙen asiri da suke ba da bayanan sirri, wanda ƙasar Amurka da Isra'ila ba ƙaramin kashe maƙudan kuɗaɗe suke akan ƙungiyoyin leƙen asirinsu na ƙasashen duniya ba, wanda su ne dai suke ba da irin waɗannan bayanai. Haka zalika dai kashe Ali Larijani an bayyana akan cewa 'yan leƙen asiri da kuma wasu munafukai a cikin ƙasar ta Iran, domin har yanzu dai gwamnatin Iran Tana fama da munafukai a cikin ƙasar, wanda ita karan kanta ba ta san da su ba, wanda munafukan su ne suke yawan ba da wasu bayanan sirri da yasa ake musu irin waɗannan munanan ta'adi. Iran tana samun nasarori tabbas, domin ko ita ƙasar Amurka da Isra'ila sun san cewa tabbas Iran tana samun nasarori. To amma kuma babban matsalar Iran shine Iran ba ta da wasu 'yan leƙen asiri a cikin ƙasar Isra'ila da kuma Amurka waɗanda za su dinga bata bayanan duk wasu motsin shugabanninsu. Shi yasa tun da aka fara wannan yaƙin har yanzu Iran ba ta samu nasarar kashe wani babban jigo a Isra'ila ko kuma na Amurka ba, duk da tana samun nasarorin kashe wasu ministoci da kuma sojawa, amma kuma har yanzu ba ta samu nasarar kashe wani babban jigo wanda za ta iya fitowa ta nuna duniya ba. Su kuma Isra'ila da Amurka burikansu shine da irin ruwan makamai da ake zazzaga musu, target ɗinsu shine ya za a yi su ga sun kawar da manya-manyan jagororin ƙasar ta Iran, domin suna a nasu tunanin ganin suke idan suka samu nasarar kawar da manya-manyan jagororin ƙasar Iran, za su iya samun nasarar ƙwace ikon ƙasar kai tsaye. Domin fa halin da ake ciki, ƙasar Isra'ila ta ƙara samun nasarar kashe wato Ismaila Khatib, wanda shine ministan sashen tattara bayanan sirri na cikin ƙasar. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce an kashe ministan ma'aikatar tattara bayanan sirri na Iran Ismail Khatib. A cikin wata sanarwa, Katz ya ce a daren jiya ma an kashe ministan sashen tattara bayanan sirrin Iran Khatib. Har zuwa yanzu Iran dai bata mai da martani kan wannan batu ba, kamar yadda aka bayyana na Larijani, sai da yamma Iran ta tabbatar, wanda a jiya da daddare ma Isra'ila ta ƙara bayyana kan cewa sun samu nasarar kashe Khatib. Amma har yanzu dai ba mu samu rahoton kai tsaye daga gwamnatin ƙasar ta Iran akan mutuwar Khatib ba. Tabbas wannan al'amari dai suna ci gaba ne da ƙara dagula al'umma hankali, amma kuma duk da haka ƙasar Iran tana ci gaba ne da ƙara kai hare-hare, domin ko a jiya Iran ta kai wasu munanan hare-hare na ramuwar gayya, wanda ita karan kanta ƙasar Isra'ila ta bayyana kan cewa tabbas ta karɓi baƙuncin rokoki da kuma makamai masu linzami. Ma'aikatar lafiyar Isra'ila ta ce mutane da dama ne suka jikata cikin sa'o'i 24 da suka gabata a harin da Iran ta kai ƙasar, inda a halin yanzu an kai da dama zuwa asibitoci domin kulawar likitoci. Ma'aikatar ta kuma bayyana cewa daga cikin waɗanda mutanen da suka jikata akwai waɗanda suke cikin mawuyacin hali, inda kuma wasu suka samu raunuka. Tabbas dai lamarin yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa a cikin ƙasar ta Iran da kuma Isra'ila da Amurka, abin da yana ci gaba ne da barin baya da ƙura. Iran suna samun nasarori da dama, su kuma Isra'ila suna yawan harin manya-manyan jigo masu faɗa a ji a cikin ƙasar ta Iran, inda a halin da ake ciki Iran ɗin ta samu nasarar kashe wasu waɗanda ta tabbatar da cewa suna ba wa Amurka da Isra'ila wasu bayanan sirri, bayan da aka matse su suka bayyana wasu bayanai da suke bayarwa. Iran ta kai harin ramuwar gayya kan Isra'ila bayan kisan Larijani. Rundunar juyin halin Iran ta IRGC ta ce ta ƙaddamar da jerin hare-haren ramuwar gayya kan Isra'ila domin ɗaukan fansa kan kisan babban jami'in tsaron ƙasar, wato Ali Larijani. Jami'an ƙasar sun ce mutum biyu sun mutu a kusa da Tel Aviv bayan tarkacen makamai mai linzami sun faɗa kansu. Haka ma makaman sun lalata wurare da dama a tashar jirgin ƙasa ta birnin Isra'ila, wanda harin gwamnatin Isra'ila har yanzu bata bayyana adadin mutanen da suka mutu ba. Amma gwamnatin Isra'ila ta tabbatar da cewa tabbas Iran sun samu nasarar kai mata hari, sun samu nasarar kai mata wasu munanan hare-hare a tashar jiragen ƙasa ta cikin birnin Isra'ila. An kashe Larijani, wanda ake zargin yana jagorantar yaƙin Iran, tare da ɗansa da wani mataimakinsa a wani harin Isra'ila. Ana kallon sa a matsayin mai sassaucin ra'ayi, kuma masu iko da rahotanni sun ce za a iya maye gurbinsa da wani mai tsaurin ra'ayi, abin da ka iya ƙara dagula al'amuran rikicin. To sai kuma babban abin da yake ci gaba da ƙara tayarwa da Amurka da Isra'ila hankali shine idan suka samu nasarar kashe jagora, nan take ake maye gurbinsa da wanda ya fi shi tashin hankali da kuma wanda ya fi shi zafi, inda ƙasashen duniya fa suna ganin cewa fa kashe jagorori da Isra'ila da Amurka suke na ƙasar Iran ba zai taɓa kawo ƙarshen wannan tashin hankalin ba, domin idan aka kashe jagororin ana naɗa wanda suka fi shi zafi ne. A halin da ake ciki yanzu dai ƙasashen duniya hankalin yana ci gaba ne da ƙara tashi bayan kisan Ayatollah Ali Khamenei da kuma kisan Ali Larijani, inda wasu ƙasashen duniya suna ganin cewa tabbas wannan yaƙi ba fa lalle ba ne a iya shawo kansa.
Duba da ita Isra'ila da Amurka a nasu tunanin, in suka samu nasarar kashe jagorori, hakan zai ba su nasarar ƙwace ƙasar Iran baki ɗaya, inda kuma wasu ƙasashen duniya suna ganin cewa hakan ba ƙaramin ƙara dagula al'amura zai yi ba, domin Iran tana da tarin makamai, sannan kuma ba za ta taɓa lamunta ta karɓi faɗuwa ba, sannan kuma ba za ta taɓa amincewa ta zo ta zauna a teburin sulhu domin ganin an tsagaita wuta ba. Inda ƙasashen duniya na ƙara gargaɗin Amurka da Isra'ila akan cewa kamata fa su dakatar da wannan abubuwa da ke ci gaba da wakana, domin hakan zai iya kaiwa ga yaƙin duniya na uku. Sannan haka zalika hakan zai iya kawo rushewar tattalin arzikin duniya ma baki ɗaya, domin kuwa iya yanzu ma inda yaƙin aka doshi sati 3, lamura na ci gaba da ƙara dagulewa, inda abubuwa ke ci gaba da ƙara tashin goron zabi, inda farashin mai ke ci gaba da shiga wani mawuyacin hali a sauran ƙasashen duniya. Iran ta bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, har sai ta tabbatar da cewa ta samu nasara ko kuma ta yi shahada. Inda babban burin Ali Larijani shine, kamar yadda ya bayyana akan cewa yana da burin ganin ya mutu yana mai yunƙurin kare ƙasarsa, domin yana tabbatar cewa zai yi shahada. Kuma Allah ya kaddara a cikin wannan rigima Ali Larijani za mu iya cewa burikansa ya cika. Inda ƙasar Iran ta bayyana akan cewa tabbas ba rashi suka yi ba, domin suna tabbacin cewa waɗanda suka mutu suna tabbacin cewa sun yi shahada. A halin da ke ciki, dubbannin Iranawa ne dai ke ci gaba da jimami akan rashin Ali Larijani da kuma wato Khatib. Ƙasar Iran ta bayyana akan cewa tana nan za ta ci gaba da gwabza yaƙi har sai abin da Allah ya yi. Mutane da dama dai gani suke fa kamar ƙasar Iran kamata ya su masu shugabanninsu su ringa ɓoyewa, inda ita kuma gwamnatin Iran ta bayyana kan cewa shugabanninsu ba 'yan daudu ba ne da za su ringa guduwa suna ɓuya. Abin da ya sa Isra'ila suke yawan samun nasarar kashe jagorori, jagororin ba su cika yawan ɓuya ba, suna fitowa ne kuma su je gurin da ake gwabzawa su gwabza, tare kuma da munafukai da kuma masu leƙen asiri waɗanda suke yawan ba da bayanan sirri.